Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu lancin jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
Yaqulu Ja'far, Malam Ja'far shi ma yana cewa
Ina kira da gaggawa a madadin kaina da yan uwana musulmi, muna kira ga gaggawa ga gwamnatin tarayya, yan majalisa na tarayya su yi ƙoƙarin gudanar da binciken gaggawa, a kama mutanen da suke da wannan hannu cikin gaggawa, a yanke musu hukunci na gaggawa irin hukuncin da ya dace da irinsu. Wallahi tallahi, matuƙar aka yi shiru ba a yi babuwa, to al'amura suna iya dagulewa a wannan ƙasa, al'amura suna iya rikicewa a wannan ƙasa. Wanda ma ke da gurin ci gaban siyasar ba za ta ci gaba ba, dan rigima za mu tayar ta bala'i, dan rigima za mu tayar ta bala'i, dan rigima za mu tayar ta bala'i. Idan ya so sojoji su zo su ƙwace mulkin, kowa ya huta. Ai ta bala'i kuma ba za mu daina ba game da addini.
To wannan Malam Ja'far kenan.
Muna roƙon Allah ya amsa mana. Haƙƙi ne akan shugabannin musulmai, haƙƙi ne akan malaman musulmai, haƙƙi ne akan 'yan siyasan musulmai, haƙƙi ne akan ma'aikata gwamnatin musulmai, haƙƙi ne akan jami'an tsaro musulmai. Dole su tsaya su ga an bi kadun jinin 'yan uwanmu da aka zubar. Dole su tsaya su ga an bi kadun 'yan uwan jininmu da aka cuta. Jinin alade ya fi shi daraja. Duk da yaran nan 'yan Boko Haram sun yi laifi, amma kisan da aka musu adalci ne? Ka duba yadda ake kwantar da mutane, yadda ka san aladu ana harbe su. Idan sun yi laifi, me yasa za extrajudicial killings? A kai su gaban hukuma mana a hukunta su. Ka kama mutum yana kwance kana kashe shi. In ba musulmi ba ake wannan? Mutanen Neja Delta sun yi wannan, sun kashe jami'an tsaro, sun saci mukamai, sun kashe turawa, sun yi kidnapping turawa, amma kun karɓe su, kun buɗe musu ministry, kun sa musu minista, kun ba su albashi, suna ɗaukar salary, ba sa aiki. Laifinsu bai kai na waɗannan 'yan Boko Haram ba, amma me yasa za a yi haka? Me yasa ake
Malam Ja'far yake cewa
Amma dan saboda kasancewar mulkin su imtidad ne, ya samo asali daga daula Usmaniya, burbushin abin da daula Usmaniya muke karramawa, muke girmamawa, muke mutuntawa. Amma matuƙar za a yi mana adalci ne za mu ci gaba da yin hakan. Idan ba za a yi mana adalci ba, wallahi tallahi babu garanti din za mu ci haka. Babu, ba za mu yi wa wani alkawali ba, ba za mu yi signing a dukkan wata takarda ba da za ta nuna za mu ci gaba da biyayya ga dukkan zaure ko fadar da muka san ba za ta yi mana adalci ba. Ba za mu ci gaba da yin biyayya.
To kun ji biyayya. Awwalu Albani Zaria shi ma yake cewa
Wannan gwamnatin ta siyasar yanzu tana tsananta mana kwatankwacin tsananin da ake wa Shehu Ɗan Fodiyo a lokacin Yunfa. Idan na ce wannan gwamnatin, ina nufin gwamnatin gwamna Makarfi. Kun gani? Zaluntar mu ake yi, ba a sauraron mu. Da azumi bana ɗaya daga cikin malamanmu yana tafsiri, 'yan Shi'a suka je suka daɓa mishi wuƙa. Sarkin Zazzau ya mana alkawarin za a ɗau mataki. Area commander ya mana alkawarin za su ɗau mataki. Gwamna ya yi alkawarin ta hanyar daraktan shi na addini za su ɗau mataki, amma har yanzu shiru kake. To yanzu abin da muke cewa, kuna jin magana za ta wuce haka? Ba za ta wuce ba.
Kun ga suna nuna cewa ba a yi wa shugaba biyayya kenan sai ya zama shugaba adali ne, baya zalunci. Malam Albanin Zaria yake cewa wannan abu da aka yi wa malamin nan, muna nan muna jira kamar yadda gwamnati ta ce za ta yi shari'a ta yi, kamar yadda gwamnati ta ce za ta yi shari'a ta gaskiya ta yi. Idan ta yi shari'a ta gaskiya shi kenan. Mu mun san mutuncin shari'a, mun san mutuncin doka. Idan an yi hukunci shi kenan. In ku aka ci gaba da wasa da hankali, kar ku manta mu ɗin nan dai mu ne na Kano. To wannan Albani Zaria kenan yake cewa ko dai ai musu adalci a wannan shari'a da za a yi musu su da 'yan Shi'a, ko kuma idan ba a ɗau mataki ba to su ɗin nan su ne na Kano. Albani ne yake nufi da mu ɗin nan mu ne na Kano?
Yana nufin abin da ya faru a lokacin gwamna Abdullahi Wasai na Kano kenan, lokacin da aka kama wani arne yayi izgili ga littafin Allah subhanahu wata'ala, sai aka kai shi kotu, sai kotu ta yanke masa ɗauri, ta yanke masa hukuncin ɗauri a kurkuku. Sai wasu samari suka ce ba su yadda a yanke masa hukuncin ɗauri a kurkuku ba, sai suka tashi da daddare suka je suka haura ko suka karya wannan kurkuku, suka shiga suka janyo wannan arne suka yanka shi yankan rago. To shine Albani yake cewa mu ma fa matuƙar gwamnatin gwamna Makarfi ba ta yi mana adalci ba, ba a je an ɗauki hukunci kan waɗancan 'yan shi'a da suka yi mana ta'addanci ba, to mu ɗin nan dai mu ne na Kano. Abu na biyu, ‘yan uwa musulmi, Malam Ja'far da Albani Zaria suna da aƙidar cewa wanda ba shugaba ba zai iya yin jagorancin jihadi. Mutumin da ba shugaba ba ne, ba gwamnati ba, ba sarki ba, ba gwamna ba, ba komai ba, haka kawai zai iya jan mutane ya ce a sai makamai mu fita jihadi, mu je mu kashe arna haka kawai. Malam Jafar yake cewa, ku saurari abin da Malam Jafar yake faɗa. Yace
Lokacin da duk sarakunanmu suka ce a fito, malamanmu suka ce a fito, gwamnoninmu suka ce a fito, za mu fito ne kwanmu da kwarkwatanmu. Idan mun ga sarakuna da gwamnonin sun kasa, to za mu wuce gaba mu ja zuga duk abin da zai faru ya faru. To za mu wuce gaba mu ja zuga duk abin da zai faru ya faru. Mun ba su lokaci, mun ba su lokaci.
To kun ji inda 'yan Boko Haram suka samu fatawar cewa su wuce gaba su ja zugar, ko da shugabanni ba su ba da izinin ai jihadi a yaƙi arna ba, to matuƙar kuka ba su lokaci, kuka ba su notice, ba su yekuwa ta jihadi ba, ba su shela cewa a fito jihadi ba, to shi kenan kada ku saurare su, ku ja zugar ku fita, kamar yadda Malam Jafar yake faɗa. Yace za su ja zugar a fita, duk abin da zai faru ya faru. To wannan shine abin da 'yan Boko Haram suka yi ai. Gashi abin da ya faru din kuma ya faru din. Malam Jafar Allah ya ji kansa da gafara. Gashi sun ja zugar, ga kuma abin da ya faru din. Gashi nan an zubda wato jinin dubunnan musulmi sun mutu. Wa ya san adadin mutanen da rikicin Boko Haram ya sa suka yi asarar rayukansu? Wa ya san adadin matan da aka kashe mazajensu? Wa ya san adadin marayun da aka kashe wa iyayensu? To Malam Jafar, gashi abin da ya zai faru din ya faru din. Waɗancan matasa da karantar da su wannan karatu sun yi aiki da shi, kuma abin da zai faru din ya faru. Malam Jafar yake cewa wallahi
Wallahi idan ba su yi wani abu ba, mu da yaran nan da kuke gani akan titi za mu fito ko tawara ko tawaraye, ko tawara ko tawaraye. Ba ma jin tsoron duk abin da zai je dawo.
To wannan ita ce aqida ta Boko Haram. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi wa kanmu adalci. Malam Jafar shine babban malamin Boko Haram, shine babban wanda ya karantar da wannan mummunar aqida a arewacin Najeriya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma su suka karantar da Boko Haram. Awwal Albanin Zaria yake cewa
Kuma mai yiwa jama'a ba za su san dalili ba, sai dai a ga kawai mun tashi muna kashe wasu. Kisa! Kawai mun tashi muna kashe wasu. Kisa! To a lokacin ne sai a ce, a yaya, a tsogalan mu akai, kamar yadda Yunfa ya tsogali Shehu. Shine.
Yunfa ɗin nan shine sarkin maguzawa na lokacin Shehu Dan Fodiyo. To wai shine Albani yake cewa mu ma fa nan gwamnati ɗin nan fa da take in fa ta takura mana, idan fa aka zalunce mu za mu tashi fa kama yanda Shehu Usman Dan Fodiyo ya tashi. To wannan aƙida kaga shi ma Albani yana da ita kenan, cewa ba wai shugabanni ne kaɗai suke yin jagorancin jihadi ba. Wato wanda ba shugaba ba shi ma zai iya yin yekuwa kawai sai a shiga. Kai bari ma ku ji abin da Albanin Zaria yake cewa.
Amma muna jiran doka ta yi aiki. Ni na yadda da gwamnati, ni na yadda akwai gwamnati, kuma na yadda akwai kotu. To amma idan gwamnati ta ƙi aiki, idan kotu ta ƙi aiki, shikenan sai ai kamar yadda aka yi gwamnatin Yunfa. Mu ma sai mu launching jihadi, mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. Ya zama 200 years after the launch of the jihad of Shehu Usman Dan Fodio. Amma an ɗauki mataki, shikenan.
To nan ne adalci. Wannan aƙida ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatittuka da lakcoci da huɗubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatittuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram. Abin da nake nufi da cewa su ne malaman Boko Haram, wato su suka haifi wannan aƙidar a arewacin Najeriya.
Baka ba ne yayi shi. Kuma insha Allah ta'ala muna nan akwai ran da za mu tunkari Amerika da ikon Allah. Kuma da ikon Allah, Allah zai rugurguza su ya tabbatar da addinin Allah. Ga ƴan uwa da dama, wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ya jikan Ahmad Al-Fadil Al-Khalaili rahmatullahi alaihi. Allah ya gafarta masa kurakuransa. Dan adam ne iya da kurakure auren Allah, Allah ya yafe masa. Wa kenan? Shine Abu Musab Az-Zarqawi. An haife shekara ta 1966 Christian era, in kai lissafi shekarunsa 40. Ya yi karatu na zamani mai a ƙasar Jordan. Bayan ya kammala daga nan ya yi hijira ya koma Afghanistan a rawun 1989 Christian era. Ya zauna ƙarƙashin Osama bin Muhammad bin Laden, Allah ya masa rahama ya gafarta masa kurakuransa. Dan adam ne, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Bayan nan wani lokaci aka bashi shi ma camp ɗinsa a nan Hairat. Amirul Mu'minin Mulla Muhammad Umar hafidahullahu ta'ala ya bashi camp ɗinsa ya buɗe. Ana farkon bayan 11 September aka ji mar mummunan ciwo a kafarsa, aka ɗauke shi aka kai shi Iraki, ya daɗe yana jinya. Bayan ya gama jinya, inda ƙarshe wannan gwagwarmayan Iraki ya zo, makiya Allah suka shigo cikin ƙasar, da ikon Allah ya tada camp ɗinsa, suka tinkari makiya Allah. Har lokacin da Allah ya sa aka zo aka yi suna kun ga yadda ainihin rawa taka rawa, duk da dai akwai abubuwa da ake nasaba gare shi na kurakure, wasu na iya tabbatuwa, wasu na iya yi wa sharri aka masa. Muna roƙon Allah ya yafe masa. Babu kokonto na iya yin kuskure a ciki, don a matsayinsa dan adam ba ma'asumi ba ne. Wannan kullum mu ɗauka zai iya yin kuskure. Ayyukansa na ƙwarai muke roƙon Allah ya karɓa. Kula ga wannan, a lokacin suka zo suka yi bombing gidan da yake ciki da wasu jama'a da ke kewayensa su tara. Aka yi bombing din, saboda tsabar yadda bom din ya ba a ma gane jikinsu, sai ainihin fingerprint aka gane cewa shi din aka kashe shi, wanda kauli raji ya fi tabbata da cewa an kashe shi. Shi yasa kullum in mun yi wannan magana muna roƙon Allahumma arzuquna bi shahada indal maut, Allahumma arzuquna bi shahada indal maut, Allahumma arzuquna bi shahada indal maut. Allah ya ba mu ikon yin shahada. Allah ya sa mu mutu ƙarƙashin shahada, gwagwarmayar addini dan ɗaukaka kalmar Allah. Kullum muka yi da wannan magana, dole in muna yi kuma ala manhaji na sunna, manhajin sunna, ba manhajin da ya kauce wa sunna muke gwagwarmaya ba, a manhajin sunna ne. Mafhum? Tayyib. Aka yi bombing ɗinsa da jama'a da yake kewayensa, su ma aka kashe su gaba ɗaya a wannan lokaci din. Haka ba ka ɗauki gawawwakin, suna murna sun ɗauki gawawwakin, amma wannan ba abin damuwa ba ne. Dan uwa Fadilatu Sheikh Ad-Daktor Salisu Shehu Tafawa Balewa hafizahullah, babban malami a Bayero University Kano, shekaran jiya wacce rake mun text, ya ce shahada ko Abu Musab Az-Zarqawi insha Allah. Sai ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya. Kafirai sun yi begen manzon Allah ya mutu, suna ga in ya mutu za a huta. Allah ya ce afa in mitta fahumul khalidun. Yanzu da ya mutu an huta? Gashi cikin jama'a sana samun yan bala'i, masu imanin bala'i, aqidar sunna, sun hana makiya Allah kwanciyar hankali a duniya.
Sun kashe Sheikh Shahid Abdullahi Yusuf Azzam rahimahullah. Gwagwarmayan ya kare? Sun zo su yi Hayashi Shan, an kashe su, ya kare? Ga sunan kala kala an shafa masu Abu Musab ɗin duk sun je su, amma ana wani na wucewa, idza mada minna sayyidun qama sayyidun. Idan wani ya wuce sai Allah ya kawo wani, sai ya kaman ya fi wancan din ma bala'i. Mahaifiyar Abu Musab, Allah ya masa rahama, ta rasu shekara ta 2002 Christian era. Date ɗin na baku wannan saboda ban samu asalin date wancan ba. Da za ta bar duniya, a lokacin da take dab da barin duniya, ta yi begen ta ganshi, ba ta ganshi ba, sai ta ce tana roƙon Allah, Allah ya sa ya yi shahada, kada maƙiya Allah su kama shi a hannu. In an kama shi, tana ga an walakantar da addinin Allah, an walakantar da shi, yau maƙiyin Allah ya riƙe. Amma burinta ya zama a yi bombin ɗinsa ya wuce kawai kai tsaye zuwa barzaku, daga nan mu wuce filin kiyama. Allah cika mata buri ko bai cika ba? Da mu da malamanmu, Allah ya ɗauke mu a matsayin shahidai kan aqidar sunna. Hadisi a Muslim, manzon Allah ya ce: "Man sa'ala Allah ash-shahadata bis-sidqi ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi." Duk wanda ya roki Allah shahada da gaskiya, Allah zai kai shi matsayin shahidai ko akan shimfiɗin sai mutu, da ikon Allah sai ya kai matsayin shahidi a wurin Allah. Wannan shine matsayin roƙon Allah shahada. Sai a riƙa sawa a cikin addu'a, Allah ya ba mu ikon barin duniya a harkarsa, amma akan aqidar sunna. Na'am. Me ke faruwa a lokacin da ke cewa wannasu yamurruna bihi munhazamina, mutane suna wuce shi an rurrusa su, ko munhazimina, suna rusassu. In an ce rusassu, kowa idan ya ga abu bala'i ya kai bala'i sai ya ja da bayan. Mun san abin da ya kai su zuwa ga wannan shine saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce musu zauna kan dutse, ko suna nasara ko ana nasara kansu, kada su sauka. Me ke faruwa a daidai wannan lokacin? Da ikon Allah, da suka ga abu ya kai abu a lokacin, me suka yi? Sai suka sauko. Shugaban sai ce kada ku sauka, suka ce a'a, za mu sauka. Me dalili? Saboda za a mana batsanil aswad kenan ko ana ɗiban gani a bar su su ɗiba. Suna fara saba abu ne sai aka dawo kansu. To ko a yau in muna da shugabanni na addini ko muna da malamai na addini, sai muka musu tawaye muka fita, da ikon Allah sai Allah ya kaskantar da mu. Alkawarin Allah ne. Sai dai in kafirci suka yi, sai mu musu me? Mu gyara mu.
Amma ban gudun akan min cikin daren, ban gudun a kashe ni cikin daren ga. Amma dai mai tahowa kashi na ya taho shirye wallah, don ni shirye nake, kun ga alama. Kun ga alama. Ina riƙe da wanga bala'i, ban tsammanin mai adda ya taso min wallahi. Wallahi ko duk giyan mami an ka game mai ina da wanga, wallahi ban tunane ya izgilin taso min. Amma in ina tasowa shege.